Wato akwai wani ƙalubale da na hango wanda yake fuskantar shugabannin gwamnatin tarayyar Najeriya da jihohi. To ya kamata kuma su yi la'akari da abin in suna da hankali. Yanzu sai a wayi gari duk gudunmawar da mutum ya bada a gwamnatin da ta gabata, duk irin gudunmawar da mutum ya bada a gwamnatin da ta gabata, idan ya zamanto a yau ba ya cikin wannan gwamnatin, sai ya zama shi ba kowa ba ne, wulakantacce ne. To in dai wannan tsarin shi ake kai a Najeriya, to kuma shugabannin da ke riƙe da mulki a yau a faɗin tarayyar Najeriya, da ku gwamnoni a jihohi, da ciyamomi a ƙananan hukumomi, da ministoci a ƙasa, to in dai irin wannan tsarin shi ke gabanku, to kuma da ke kan gwamnati a yau akwai ƙalubale a gabanku. Me nike nufi da wannan magana? Don Allah bari in buga mana wani misali. Ɗauki Malami da ke jihar Kebbi, wanda ya taɓa zama ministan shari'a na Najeriya a baya. Duk wani ƙalubale da zai fuskanci gwamnatin tarayya a lokacin gwamnatin Buhari yana minista, shi zai tsaya tsayin daka ya ba gwamnati kariya da tsaro a matsayin shi na ministan tsaro, a ministan shari'a a wannan lokacin. Shi kenan a yau don Malami bayi cikin siyasar gwamnati mai ci, sai a kama Malami a garkame, a kulle shi, a kai shi ICPC, a kai shi EFCC, a kai shi wajen DSS. To in wannan tsarin kuka ɗauka, ku gwamnatin tarayyar Najeriya mai ci a yau, to kuma ku tambayi kanku, akwai ƙalubale a gabanku. Domin a cikinku a yau akwai ministocin shari'a ɗin, a cikinku a yau akwai ainihin manyan ma'aikatan gwamnati, akwai shugaban ƙasa, akwai gwamnoni. In dai har mutum zai riƙe irin wannan mukamin yau, don ba ya cikin siyasar gwamnatin ƙasa, a ce za a kama shi, a ɗaure shi, a ci mutuncin shi, a ta yawo da shi, ana wulakanta shi, to ku karan kanku akwai ƙalubale a kanku nan gaba, domin wata rana kuma ba ku ba ne za ku sauka a kan gwamnatin, kuma wasu za su biyo baya. Domin Alƙur'ani mai girma cewa Allah ya wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
وتلك الأيام نداولها بين الناس.
Wa'innan kwanaki na shugabanci zagaya su Allah yake yi ga mutane. Yau kai ne akan kujeran mulki, gobe ba kai bane. Yau kai ne minista, gobe ba kai bane. Yau kai ne gwamna, gobe ba kai bane. Yau kai ne shugaban ƙasa, gobe ba kai bane. To in wannan tsarin kuka ɗaukan makanku, ku gwamnatin tarayyar Najeriya a yau, to kuma ku saurari abin da zai biyo baya bayan ba ku mulkin. Dubi Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, kafin ya zama gwamnan jihar Kaduna ya yi ministan tarayyar Najeriya. Kuma alhamdulillah, duk da ya ɓata ma 'yan ƙasa rai a wasu abubuwa lokacin yana minista a Abuja, amma kowa ya san ya ɗau mataki an gyara garin Abuja. Hanyoyin magudanar ruwa Da aka yi ta ba da izini ana gine-gine, a gina gidajen zama a hanyar magudanar ruwa, a gina coci-coci, a gina masallatai, a gina gurare daban-daban. Irin waɗannan gurare, irin inda ake kira green area, duk Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i sai da ya bi duk ire-iren waɗannan abubuwan ya clearing ɗinsu, kuma ya ɗau mataki. Ni na san lokacin da a cikin garin Abuja ɓarayi, 'yan fashi, jeep jeep suke bin mutane da ita, jeep. A lokacin ni karan kaina akwai lokacin da ina da wata mota Prado, barayi suka biyo ni a cikin garin Abuja, sun yi ma mota ta harbi akalla uku ko huɗu.
Inna lillahi.
Amma lokacin da Allah ya nufa ya zama minista, duk sai da ya clearing ɗin wa'innan abubuwa, kuma ya daidaita sahun ainihin hedikwatar a lokacin. Yanzu Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, dan ba yi cikin gwamnati, duk wannan effort da wannan ƙoƙari da ya yi, shi kenan yau shi ba kowa ba ne, za a iya kama shi, a ɗaure shi, a ci mutuncin shi. Lallai ya kamata ku tambayi kanku, ku gwamnatin da kuke ci yau, in dai har mutum zai wani effort, ya yi ƙoƙari a lokacin da yake riƙe da mukami a ƙasa ko lokacin da yake da mukami a jiha, amma yau dan ba yi tare da wannan mukamin a ci mutuncinsa, to akwai ƙalubale a gaban ku, ku masu mulkin yau. Dubi yanda Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya samu jihar Kaduna kafin ya zama mai mulki. Kai, ba wannan kyale-kyalen gyare-gyaren titi nake magana ba. Bari in mana wani misali. Daga cikin misalin, kafin zuwan shi, da wahalar gaske kaga an wata 3 ko 6 ba a yi rikici a kudancin jihar Kaduna ba, a kakkashe ɗimbin mutane, ko a Zankuwa, ko a Zangon Kataf, ko a guri kaza, ko a guri kaza, ko a guri kaza. Zuwan Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ne ya taka ma wannan abun burki. An wayi gari daga Sanga, mutanen da ke garin Sanga ba su iya tasowa su zo nan cikin garin Kaduna. Shi ya ɗauki mataki akan wannan. Banda wannan, na san lokacin da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya dawo Kaduna, ya dawo Abuja, ya iske a nan Gonin Gora ana zanga-zanga. Ya tsaya, ya fito a motar, ya ce ina shugabannin da ke jagoranta zanga-zanga? Suka zo gaban shi. Ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi billahi, yana rantsuwa da Allah, ran da duk suka sake fitowa suka yi wannan zanga-zangar, ya ce wallahi sai ya tada unguwar gaba ɗaya. Tun daga ranar zuwa yau ba a sake yin wannan zanga-zangar ba.
Allahu akbar.
Kuma dukanmu nan a matsayinmu na 'yan garin Kaduna mun san Gwanin Goron nan an kashe ɗimbin mutanen da ba mu san iyakarsu ba. Da zaran ana rikici na ƙabilanci, sai su fito 'yan wannan unguwar da makamai su tara mutane. An taɓa kashe wani a major janar ne, wani ɗan majalisa kanar a wannan gurin, banda sauran mutane da ake ta kashewa. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i shi ya taka ma wannan abun barki. Yanzu duk an manta da wannan abin da ya yi, saboda yanzu baya cikin siyasar gwamnati. To in dai wannan tsarin ku gwamnatin tarayyar Najeriya irin shi kuka sa gaba, to kar fa ku manta wata rana kuma za ku sauka, za ku bar mulkin, kuma wasu za su biyo bayan ku. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'in nan shi ya ba da satar amsa daga jihar Kaduna lokacin da 'yan kudancin nan suke nuna sun fi mu yawa, suka nuna sun fi mu yawa. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i shi ya fara jarraba Muslim Muslim ticket A jihar Kaduna.
Kaduna.
Ya ɗauko mace daga kudancin Kaduna ya haɗa da shi, ya tsaya gwamna kuma ya ci zaɓe.
A lokacin suka gane cewa ko da su ko ba su za a iya cin zaɓe. Yanzu mu musulmin jihar Kaduna, mu musulmin Najeriya, mun manta da irin wannan effort ɗin da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi.
Su ma sun ci gajiyarsa.
Kuma sun ci gajiyar shi akan wannan. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'in nan shi ya ba da satar amsa akan a yi Muslim Muslim ticket a tarayyar Najeriya. Aka yi, aka ci zaɓe. Ya tsaya tsayin daka, ya ce ai alkawari muka yi tsakaninmu da 'yan kudancin Najeriya cewa idan mai girma tsohon shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari ya gama tenuwar shi ta shekara 8, alkawari muka yi da su, muka zauna muka yi alkawari, kuma ba daidai ba ne muna musulmi mu yi alkawari mu zo mu warware wannan alkawari. Kan wannan dalilin ne fa suka juyar da alkalan mulkin zuwa kudanci. Ba kuma ina nufin wai Malam Nasir bai yin kuskure ba, ba ban fata kenan ba. Kuma wallahi billahi ina rantsuwa da Allah mahalicci na, ranar da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya ɗauki takardar zama minista ya ba Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i a gidan shi a Abuja, wallahi billahi a gabana aka bashi. Amma har Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya gama minista, wallahi billahi ban taba zuwa ofis ɗinsa ba.
Allahu akbar.
Na biyu, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi gwamna a Kaduna shekara 8. Wallahi billahi, Allah shine shaida, ban taba zuwa gaban shi yana gwamna a jihar Kaduna ba na nemi wata alfarma. Wallahi billahi ban taba yi ba.
Allahu akbar.
Bayan saukan Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i zuwa yau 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 ɗinnan, in banda ta'aziyya da ya zo gidana lokacin da Muhammad Awwal ya rasu, wallahi billahi ban taɓa keɓantuwar minti 5 da shi ba. Wallahi ban taɓa yi ba. Ballantana wani ya ce wai ina wannan maganan ne don ina benefiting da wani abu daga wajen shi. Ba al'ada ta bace, ba ɗabi'a ta bace. 'Yan arewa, wallahi billahi ku farka daga baccin gafala da kuke ciki. 'Yan arewa, shugabannin siyasar arewa, wallahi billahi ku farka daga wannan kwaɗayin banzan. A ɗauki biliyan 1 a baku, a ɗauki biliyan 2 a baku, a ɗauki kaza a baku, kuna ganin kamar kun anci wani kuɗi da ba zai ƙare ba. Wallahi billahi za ku cutar da kanku, za ku cutar da 'ya'yanku, za ku cutar da jikokinku, kuma za ku sha wuya. Kuma in wuyar ta zo, mu gara mu almajirai ne, alhamdulillahi, mun saba, wani lokaci akwai, wani lokaci babu. Ku ne kuka saba da jin daɗi. In kun ci gaba da wannan ɗabi'ar da kuke, ku za ku yi nadama fiye da kowa. 'Yan siyasanmu na arewa, ku farka, ku haɗa kai. Ga ƙalubale nan ya tunkaro arewar da su Sardauna suka gina. Ga ƙalubale nan ya tunkaro arewar da su Janaral Ibrahim Badamasi Babangida suka taimaka. Ga ƙalubale nan ya tunkaro wannan arewar. An yi magana za a jawo mana teku zuwa arewacin Najeriya, magana shiru kake ji. An yi magana za a yi wutar lantarkin Mambila, magana shiru kake ji. An yi magana za a dawo da Nigerian Airways, magana shiru kake ji. An yi maganar man fetur da General Muhammadu Buhari ya je ya fara assasa maganarsu a tsakanin Gombe da Bauchi, maganar an batta shiru. Allah ya jarrabe mu da bebayen wakilai a majalisar ƙasa. Allah ya jarrabe mu da bebayen wasu sanatoci. Allah ya jarrabe mu da bebayen wasu 'yan House of Rep Da wasu daga cikin gwamnoninmu, dubi yadda ake kashe mutane a Zamfara, dubi yadda ake kashe mutane a Kebbi, dubi fa mutane na turawihi a Kebbi, mutane na turawihi aka je aka kama su aka yanyanka su. Mutane na turawihi cikin Ramadana, cikin azumi, aka yayyanka su. Dubi gawawwakinsu. Dubi abin da aka yi kwanan nan, bai fi kwana 5 ba, a jihar Zamfara, aka je aka kakkashi mutane. Ga mutane nan suna bayani, wasu suna tashi suna hijira, suna barin garuruwansu. Ga abin da ya faru kwanan nan a cikin garin Plateau, cikin abin nan jihar abin nan cikin Jos, jihar Plateau.
Barikin Ladi.
Barikin Ladi. Dubi abin da ya faru, dubi abin da ya faru a Bauchi jiya. Wani yaro yake kira na da yamma jiya, yake gaya min, ya ce, "Malam, yanzu maganar da muke ciki ɗinnan, ni ɗinnan muna cikin Yankari." Ya ce, "Wallahi duk kewayen nan namu an baza bandit."
Inna lillahi wa inna, da gangan.
Da gangan. Saboda me? Saboda Ƙauran Bauchi ya ƙi zama kaza, ya ƙi zama kaza. To, ba muna kare wani gwamna ba ne ko wani minista ko kaza mu ce ba sa laifi. Suna yin laifi su ma, amma su kaɗai suke yin laifi? A 'yan kudancin Najeriya ba masu laifi ne wanda suka yi shugabancin? Yanzu ana ji ana gani, yanzu ka duba wai Nnamdi Kanu ɗinnan da ya yi da'awar Biyafara, wani gwamna daga cikin gwamnonin kudu ya je har inda yake ya ziyarce shi, kuma suna kira ga gwamnati a sake shi. Shi gwamnan da ya ziyarce shi ba a ce mai ɗan ta'adda ba, shi Nnamdi Kanun ba a ayyana shi cikin 'yan ta'adda ba. Amma ku dubi Abba Kyari, shekara nawa yake ɗaure a kurkuku, zuwa yau ba a sake shi ba, ba ma a labarin shi ba, yi daga cikin waɗanda ake yi ma'afuwa. Mun zama kaman dabbobi, ba mu san abin da muke yi ba. Wace irin ƙasa muke zaune, kuma wani irin yanayi muke ciki a yau? To, ya ku shugabanninmu na siyasa, wallahi in za ku farka, ku farka. Ba dai dukiya kuke so ku tara ba, a gina gidaje, a aje kuɗi a ƙasar waje, a aje kuɗi a gida Najeriya. To wallahi billahi, in ba ku tsaya tsayin daka ba, aka ba da tsaro da kariya a arewacin ƙasar nan, wallahi billahi, kuna ji kuna gani, kuɗin da kuka tara za su gagare ku ci. Gidajen da kuka giggina, kuna ji kuna gani, wallahi za su gagare ku zama. Ya ku iyayenmu malamai, ku ji tsoron Allah, mu dawo mu haɗa kai, mu tunkari wannan ƙalubalen da ke gabanmu, domin in muna ganin mu mun haye a namu tunanin, to akwai 'ya'yayenmu kuma akwai jikokinmu. Ya ku sarakunanmu, wallahi billahi, ku ji tsoron Allah, ku dawo a haɗa kai a fuskanci ƙalubalen wannan kashe-kashen. An turo mana Boko Haram, an turo mana bandit, an turo mana Lakurawa, an abi ana rarraba kawunan mu gaba ɗaya. Wallahi ku tsaya a haɗa kai mu fuskanci ƙalubalen da ke gabanmu. Dubi ƙauna da soyayya da ke tsakanin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dukansu tsofaffin gwamnonin jihar Kano. A Gandujen nan ya yi ma Kwankwaso mataimaki so biyu, amma duk wannan alaƙar da soyayyar da ƙaunar da take tsakaninsu, yau an zo an masu divide and rule, an raba kawunansu, ba sa ga maciji. Dubi ƙauna da soyayya da take tsakanin ainihin Sunusi Lamido Sunusi da Aminu Ado Bayero 'yan uwan juna ne, 'yan uwan juna, wannan ɗanwa, wannan ɗan ƙani. Gida ɗaya suka taso, 'yan uwan juna ne. Dubi yadda aka haɗa su suna faɗa tsakaninsu. Har yanzu a ce masarauta biyu a cikin garin Kano, kuma gwamnatin ƙasar nan tana da iko ta daƙile ɗaya ta bar ɗaya, amma don a yi mana divide and rule aka zo aka bar su suna ta rikici tsakaninsu. Dubi alaƙar da ke tsakanin Dangote da Abdulsalam Mai BUA, 'yan uwan juna ne. Asali in ka bi reshe ko tushe, kusan gida ɗaya duk ake, amma kuma manyan attajirai a arewa. Amma dubi yadda aka sarƙa gaba da alaƙa a tsakaninsu da gangan don ai mana abin da ake kira divide and rule. Dubi amintaka da zumunci da ƙaunar juna da ke tsakanin Malam Nuhu Ribadu da Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. Da wuya a yini a baya kafin wannan badakalar ta zo ba su yi waya a tsakaninsu a wuni ɗaya sau biyar ko sau 10 ba. Wannan ya je gidan wannan, wannan ya je gidan wannan, wannan in an zo aure ya aurar da 'yar wannan, wannan in an zo aure ya anshi auren ɗan wannan ko 'yar wannan. Dubi yadda aka haɗa rikici a tsakaninsu, aka yi masu divide and rule. Ashe ba za mu farka daga wannan baccin gafalar ba? Yau a arewacin ƙasar nan malamai an raba tsakaninsu, sarakuna an raba tsakaninsu, attajirai an raba tsakaninsu, duk an rarraba kawunanmu, amma kuma muna nan muna ta shashanci da shirme, muna ta faɗa mu kuma tsakaninmu. Yaushe za mu farka daga wannan baccin gafala? اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم هدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وعافنا فيمن عافيت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله على أنفسنا، حسبنا الله على ديننا، حسبنا الله على أموالنا، حسبنا الله على أعراضنا، حسبنا الله على أرضنا، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alkhairi.